Ɗan kasuwa ko ma'aikaci ko malami ko mace ko namiji, kar ya ce zai mayar da martani ga masu yi masa hasada. Ya halatta in sun ɗana tarko ka gano, ka kaucewa tarkon, kar ka faɗa ciki. Amma bai halatta ba kai kuma ka ɗana tarko don ka kama su. Kar ka mayar da martani dangane da aikin barna. Wala ta hasadu, haka manzo Allah ce, kar ku yi hasada da junanku. Sai kuma ya ce wala tadabaru. At-tadabur an yuli kullu wahidin minkum dubrahu li akhihi, ta yadda kowane ɗaya zai juya dan uwansa baya, ya zanto kuna gaba kenan, ba kwa magana, ba kwa ga maciji kai da wane, bayan shi musulmi ne kai musulmi. Ba kya shiri ke da wance, bayan ita musulma ce ke musulma. Ba ka shiri kai da wane da su wane. A tadabur ɗin nan haramun ne. Ita gaba, gaba haramun ne. Rashin yin magana da juna haramun ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce ba shi halatta musulmi ya kaura cewa dan uwansa musulmi suna gamuwa da juna ba sa magana. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana cikin hadisi, a ranar kowace Alhamis ta kowane mako ana auna ayyukan bayi, a dube su, a bujiro da su, wane yayi kaza, wance ta yi kaza a wannan mako. Sai Ubangiji ta'ala ya ce a gafarta wa kowane mummuni mace ko namiji, sai masu gaba guda biyu za a ce a dakatar da ayyukansu ma, kar a yi gaggawar karɓa sai sun yi sulhu. Mai gaba tsakaninta da kishiyarta, mai gaba tsakaninsa da makwabcinsa, mai gaba tsakaninsa da abokin aikinsa, tsakaninsa da makwabcinsa, ga rumfar kasuwarsa ga tashi, tsakaninsa da abokin sana'arsa, shi makanike ne kai makanike, shi tela ne kai tela. Dukkan waɗansu masu gaba da juna za a ce ayyukansu ba za a karɓa ba sai sun yi sulhu. Haka manzon Allah ya faɗa. To kaga abin kuwa akwai haɗari. Idan aka yi rashin sa'a ka mutu a wannan matsayin, me zaka ce? Ita shari'a bata ce dole sai ka yi mu'amala tsakaninka da wani ba, amma kuma ta haramta muku yin gaba. Ma iya haɗuwa mu gaisa, kana lafiya, ina lafiya. Wani abun farin ciki ya same ka, in je in taya ka murna. Abun bakin ciki ya same ka, in jajanta maka. Yadda na faɗa harshe, Ubangiji ya ga har zuciya ta haka ne. Amma.